Allah ya hukunta zai yi ma hukuncin da zai akan jam'iyya. Amma a yanzu dai APC ne, APC ne ita take yi.
Akwai bayanan da ke cewa fa gwamnan jihar Bauchi ne yanzu, shi Sanata Bala Muhammad, ana tunanin fa kamar yana dab da dai afka cikin jam'iyyar ku ta APC. Na kai wasu bayanai ka samu bisa jita-jitan komawar gwamna Bala Muhammad jam'iyyar APC, duk da ya sake jaddada zamansa a jam'iyyar PDP daram dam?
To Alhaji, ai akwai baya shaidan kwata sai in ya fita lafiya a cikinsa. Saboda haka in gwamna Bala ya ce zai koma APC, wannan ai siyasa ne. Ai da ba PDP ba ya fara yi ba. A farko ma ba PDP ba. Saboda haka yanzu dun ya ce maka zai koma APC, ai ba wani abu ai. Mu buƙatar mu shine a matsayin mu na 'ya'ya na jiha, a matsayin mu kuma na ƙannen su, a matsayin mu na wanda muke cikin jiha, mu buƙatar mu kowaye zai koma wani wuri, Allah kawo wanda zai taimake mu bisa abin da ya dame mu a jihar mu na lafiya, na ruwan sha, na arziki, na ayyuka. Mu shine bayanin mu, ba ruwanmu da wani magana. Amma kowaye zai komo ya kawo ya zo ya shiga, ai ga mu ga fili ga mutane, a mutane su ne alƙalan kansu. Saboda haka an kace da ka dawo wani wuri, bismillah mana, ya dawo mana, wani zai hana shi?
Amma ba kwa tunanin dawowansa jam'iyyar APC nan zai iya tarwatsa shugabancin da ke cikin wannan jam'iyya?
Shi yana PDP aka tarwatsa shi, yana PDP Wike tarwatsa shi, bare kuma ya dawo ya same mu a cikin wani da ministoci guda biyu da wani abu kace ya tarwatsa ba. Da ai magana, ai mahaukaci ma ba zai ko ya hauka akan bola ba zai faɗi wannan magana ba. Muna da ministocin ya tarwatsa mu, shi yana jam'iyyarsa aka tarwatsa shi, yana shugaban gwamnoni na PDP Najeriya suka kare sauran su biyu, bai iya tsare jam'iyyan ba, bai iya tsare mutanen da hikimarsa da basirarsa ba, sai ya zo ya same mu, mu da muke da sanatoci da yawa da gwamnoni, ka ce tarwatsa mu, wannan ma ai haramun ne.
To amma ana zargi ai jam'iyyar ku ta APC ita ta yi yunkurin ta tarwatsa jam'iyyar PDP a Najeriya, wanda yanzu gwamnoni biyu ne suka rage a cikin jam'iyyar PDP, da tana da gwamnoni 14.
A'a, to ai in kaga jam'iyya ta tafi akan rashin adalci kenan. Ai da suna da inda za su yi da sun tsare mutanen su, Alhaji. Ai babu inda za a yi ne. Saboda haka kowane abu in ya zo lokacinsa ba mai tsare shi sai Allah. Ai kamar inda ka faɗa ne yanzu kace duk APC ta yi kaza, ta yi kaza, to wata rana za ka waye gari ba APC ma duka. Allah zai kawo wata guguwa kuma ya tarwatsa ta. Amma a lokacin da mutum yake ganiyarsa, Allah ya ba shi dama, to kar ka taɓa damarsa domin za ka kunyata. Saboda haka APC din ma yanzu Allah ne ya ba ta dama take yin abin da ta ga dama, kamar inda PDP ta yi abin da ta ga dama a lokacin Obasanjo suka kare zaɓen ma a wani wuri ma ba a kai lokacin zaɓen ba aka kira zaɓen aka ci zaɓen a kuma lokacin Obasanjo muna nan da ranmu. Saboda haka a yanzu dan APC ta yi wani abu, ai yaɓe ne kawai a ƙarin gini. Saboda haka wata rana ita ma ba ta nan. Amma a yanzu dai mu canji muke nema, nau'in da za su riƙe jihar, wanda za su tallafi jihar, za su taimaka wa jihar. Mu yanzu abin da muke nema kenan a APC.
To yanzu kai ya kake ganin makoman zaɓen 2027 ina mai zuwa, tunda ana ga 'yan takara suna ta ci gaba da kunno kai a jam'iyyar ku ta APC a matakin jihar Bauchi?
A to ai makoma na wurin Allah ne. In Allah ga dama zai kashe ka da safe sai daga ce sai sati mai zuwa. Ai an daɗe ana yin wannan al'amarin, Allah ya wuce wannan. Saboda haka makoma shine makoman jam'iyyar APC kawai shine in lokaci ya kai a lokaci za ta yi zaɓe kuma za ta shiga zaɓe. Kuma in lokaci ya kawo, muna kyautata zaton, mu ba Allah ba ne, cewa za a ci zaɓen. Saboda ka na gaya maka, in lokacin ka na lokaci, to a rabu da kai a lokacin ka. In baka da lokaci, duk girman ka da komin ka sai an gama da kai a lokacin. Ai lokacin PDP ne ya ƙare, tana da mutane 20 har ta dawo saura ƙwaya biyu. Ai lokaci ne Alhaji. Ai suna nan a duniya kuma suna da kuɗi kuma suna da mulkin.
Amma wannan ba makircin siyasa ba ne ake kamar yadda jam'iyyar APC ta yi ma PDP na tarwatsa ta, kamar yadda ake zargi?
To ai wayancan su suka fi ma kamata su yi makirci, domin PDP NPC ne, kuma NPN ne, kuma NRC ne, kuma UNCP ne, ka gane, sannan kuma PDP ne. Kaga wayannan duka mulki suka iya suka sani a rayuwarsu. To yau an waye gari an kashe ta ma ba ta nan. Saboda haka al'amarin Allah ka rabu da shi, inda ya ga dama shi zai ma bayinsa. Saboda haka mu mun zuba ido ma lokacin ya zo, amma muna neman a lokacin Allah ya mana, Allah ya taimake mu, ya yalwata mana jiha, ya ba mu mai jin tausayin mu, ya ba mu mai jin ƙayin mu, ƴaƴanmu su samu kyakkyawan karatu, su samu kyakkyawan asibiti, su samu.